Muna neman wannan yarinya domin ta zo hukumar mu ta Hisba mai albarka ta yi mana ƙarin haske akan haka, ta tabbatar mana da ingancin wannan labari da ta faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Khadija Sagir Suleiman, PhD Arabic, kuma ni ce muƙaddashiyar babban kwamandan Hisba na jihar Kano, a Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa. A haƙiƙatan mun zo wannan kafafen sada zumunta ne domin mu sanarwa al'umma cewa da Allah muna cigiyar wata baiwar Allah da ta kira sunanta da Nancy tare da ƙawarta Hassana, a yanda ta faɗa cewa akwai wani gidan da ake baɗala a unguwa ta Kabuga, wanda a wannan gida da ake baɗala ta ce suna yin abin da ya shafi namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, mace ta nemi mace, da ragowar manyan baɗala wanda duk wani musulmi mai imani ya ji abin zai yi Allah wadarai da shi kuma zai nemi tsari da shi. Babu shakka hukumar Hisba hukuma ce da take ƙoƙarin kauda duk wani abu da ake yi na baɗala, ta umarni da kyakkyawan aiki wanda aka bayyana shi, ta hani da mummunan aiki wanda aka bayyana shi. Kira da wannan yarinya take yi a social media cewa gwamnati ta shiga cikin wannan al'amari shi ya jawo hankalinmu, mu ma ya sa muka zo social media. Muna neman wannan yarinya domin ta zo hukumar mu ta Hisba mai albarka ta yi mana ƙarin haske akan haka, ta tabbatar mana da ingancin wannan labari da ta faɗa, ta kuma nuna mana gidan in ya kama, kamar yadda ta yi alƙawarin cewa za ta iya raka mu irin gidan. Babban abin da ya ja hankalin kowa akan wannan bidiyo, kasancewar wannan yarinya ta kama sunan wani babba mai daraja ta lamba ɗaya a unguwa, ta ce yana ɗaya daga cikin masu yaɗa wannan baɗala. Babu shakka hukumar Hisba ba za ta juri ganin irin waɗannan abubuwa a garin Kano ba, sai ta daƙile, amma babu yadda za a yi ta yi hukunci akan abin da yake na zato ko kuma jita-jita, tunda mu a iya zuba jami'anmu da muka yi ko ɓangaren surveillance da ko ina ba mu samu wannan gida ba. Shi yasa muke neman wannan yarinya da ta zo ta taimaka wa hukumar Hisba ta nuna mana ainihin wannan gida, kuma ta tabbatar mana da ingancin wannan magana da ta faɗa domin mu daƙile wannan ɓarna da ta faɗa. Allah ka shirya mana al'umma, amin.